Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, sunana Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Danja. Waɗansu ne suke tambaya ta tun kusan kwanaki, waɗansu suke yawan tambaya ta. To, kun san halin rayuwa, rayuwa ba ta rabo da uzurruka. Wasu suke tambaya ta, kuma haka jiya wani ya yi waya, ya za a yi mayar da profile ɗin shi na Facebook ya koma pages? To, don ganin yadda za ka mayar da Facebook ɗinka ya koma pages, saboda kwanaki muku manta ba, na yi muku bidiyo yadda ake buɗe pages. Yanzu kuma zan yi muku bidiyo yadda za ka mayar da profile ɗinka na asali ya koma page. Da farko za ka zo ka shiga cikin Facebook naka kamar haka. Yawwa, sai ka jira ya buɗe. Yawwa, idan ya buɗe, sai ka zo nan setin wannan foton naka, nan guraren kenan, kuna kallo, shi za ka taɓa su ɗaya. Bayan da ka taɓa shi su ɗaya ya buɗe maka, sai ka zo nan, ga wani ɗan ɗigo-ɗigo nan guda uku, kun gan shi nan? Kun gan shi nan guraren, kana kallo? To, shi za ka taɓa sau ɗaya. Bayan da ka taɓa shi sau ɗaya, sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe ma, ga wani guri na inda aka rubuta, bari ku gani, kun gan shi? Yawwa, ga wani gurin da aka rubuta "Turn on professional mode", kun gan shi nan guraren? Wannan layin shi za ku zo ku taɓa. Yawwa, ka kalle shi da kyau. Kaga layukan guda nawa ne? Layi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, banda su na shida, shi za ka taɓa. Ka lura da kyau, ka dangwale su ɗaya kamar haka. Bayan da ka dangwale su ɗaya, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta "Turn on". Kun gani? "Turn on", shi za ka taɓa su ɗaya kamar haka, sai ka jira ya wuce network. Yawwa, kun gani? Sai ka zo nan ka taɓa "Done", inda aka sa "Done" ɗin nan, shi za ka taɓa "Done". Ka kana kallo? "Done", shi za ka taɓa sau ɗaya, "Done". Yawwa, to kun ga yanzu profile ɗina ya koma pages. Ya koma pages, shikenan, ya koma pages. To, haka za ka yi kamar yadda profile ɗinka ya koma pages. Da gani naku Sunna TV, Magaji Mai Nika Ɗanja, ɗan mutanen garin Ɗanja, ikon Allah. Na bar ku lafiya. Allah kuma ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah kuma ya tabbatar da duga dugun mu akan alkitabu.